Ga watan Zulhajj, hijiran manzo Allah 1447, wanda yake yau 6, gobe 7, jibi 8 ga wata, ran Talata shine 9 ga wata, wanda yake wannan rana babbar rana ce, ranar Arfa. Ranar Arfa tana da girma da gaske, wanda hadisai da yawa sun nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin talat alaihi shamsu yawm Arafa. Fiyayyen ranar da Arfa rana ta fito akan wannan ranar shine ranar Arfa. Tun kafin ranar Arfa din ma, ranar kafin ta Arfa din ma tana da daraja. Sai na Abdullahi dan Abbas ya fitar a hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin ranar 8 ga wata shine ranar tarwiya, shine ran 8, ran da alhazai suke fita Mina. Manzo Allah ya ce yana kankare zunubin shekara guda. Azumin kuma ranar Arfa yana kankare zunubin shekara 2. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisin, yana cewa aka tambaye shi, ya Rasulullahi, meye fa'idar azumin Arfa? Yace ahtasibu minallahi an yukaffira sanatul madiya wa sanatul baqiya. Yace ina ƙauna daga Allah wanda duk ya azumin Arfa, Allah zai yafe masa zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo, da zunubin da zai, saboda girman wannan rana ta Arfa. To daren ma daren amsa addu'a ne, domin daren Arfa din ma yana da daraja. Wani hadisi ya nuna haka. Sayyidina Anas dan Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana buɗe kofofin sama domin amsa addu'ar mai addu'a a duk dare so uku. A buɗe su uku, ba a san irin lokacin da ake buɗe ba, a farkon dare ne, wata rana za a iya buɗe su duk su ukun a farkon dare, ko a tsakiya, ko a ƙarshe, ko ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Yace manzo Allah ya ce amma a daren Juma'a ana buɗe kofofin sama so bakwai. So bakwai ake buɗewa domin addu'a. Yace amma daren Arfa so tara ake buɗewa. To tara ake buɗewa, wanda yake da an buɗe irin wannan buɗin, ana buɗewa, to duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Kuma gashi kamar da na faɗa, in aka yi raya daren, a yi addu'a a daren, lokaci ne na ijaba, kamar yadda wannan sahabi ya faɗa, kaga ana buɗe ƙofofin sama domin amsa addu'a har so tara. To ya kamata daren a raya shi, a bijira, a yi addu'o'i. Yanzu lokaci ne da muke buƙatar mu addu'a. Da farko ma, kamar yadda babban musiba da take damun mu, mu addu'a Allah ya tsare mana imanin. Domin mutum sai yanzu ya rabu da imanin sa ma bai san ya rabu da shi ba. Za ga mutum yana ta halala ko yana ta rigima, yana ta daga murya, alhalin abin da yake kai din ne yake dora mutane kai kafirci ne. Kafirci ne, ko bai fito a bayyana ba, amma ka bi ka bi annabi abin, mutum zai kare ne a bashi da imani. To shi sa ayi addu'a Allah ya kare mu, kuma gashi mu muke da buƙatar addu'a ma irin halin da muke ciki. To wannan daren a raya shi, sannan ranar a tashi da azumi. Ranar a tashi da azumi. Manzo Allah wani hadisi yana faɗa, yana cewa babbar kabira a ran Arfa, ko da ke malamai suna cewa wannan ga wanda ya je Arfa, amma wasu malamai suna nuna cewar duk halitta ma suna da wannan falalar. Manzo Allah yake cewa babban laifi a ran Arfa mutum yayi ko ya tsaya ya addu'a kuma ya kokwanton ko Allah ya gafarta masa, to yayi laifin da ba shi ba, ba laifin da ya bi wannan. Kai yanke Allah ya gafarta maka saboda girman wannan ranar. Arfa tana da girma ƙwarai da gaske, kuma hajji gaba ɗayansa Arfa ne. Manzo Allah yana cewa alhajju Arafa, hajji Arfa ne. Duk abin da za ka yi na hajji, to in ba baka yi Arfa ba, baka da hajji. To shi sa wanda kuma suke haji suna can suna haji, mu da ba haji ba shine sai mutum ya wannan azumin ya raya daren. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin azumin ran Arfa ba. Duk Arfa manzo Allah yana azumtar wannan azumi na ranar Arfa, kuma ga falalarsa. Da bayan Arfa, ƴan uwa, daga ran Arfa din, wato shi daren, saboda ranar girmanta, kaga daren Arfa din yana da girma. Gashi abin da aka faɗa, ana buɗe ƙofofin sama guda so tara. Sannan rana gashi tana da girma, za a azumi, a yi addu'o'i a ciki. Sannan kuma daren wannan ranar ma da aka yi azumi, shi kuma daren ran sallah ne. Daren sallah ma kuma shi ma babban dare ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa darare huɗu Allah baya mai da addu'ar da aka yi: daren karamar sallah, da daren babbar sallah, da daren wato Ashura, da kuma daren nisfi Sha'ban. Duk abin da ka roƙa a wannan, Allah zai amsa maka. To kaga ashe daren Arfa din mai girma ne, ranar mai girma ce, daren nasa ma kuma mai girma ne. To shi ma daren sallah ana so a raya shi, a yi addu'a sosai. Dare ne na amsa addu'a, Allah yana amsa addu'a. Sannan a tashi kuma a wayi gari sallah. Sallah wannan sallah babba ce, ba kamar sallah karama ba. Sallah babba ita tana da abubuwan da ake yi. Sai da tana Aisha, Allah ya kare da gare ta, a hadisin da Tabarani rawaito, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ma amala adamiyun amalin fi hadha al-yawm azamu ahabbu ila Allah min hiraqi dami. Babu wani aiki da ɗan adam zai yi a wannan ranar ta babbar sallah da mafi soyuwa a wurin Allah da tafi zubar da jini. Abinda duk Allah ya fi so a yi a ranar sallah babba, ba abin da ya kai da za ka yi irin kai layya. Layya ba abin da za ka yi irin ka zubar da jini, shi ya fi soyuwa a wurin Allah. Ma'ana duk abin da za ka yi na ibada To zub da jinin nan yana gaba da shi. Kuma layyan nan ba wajiba bace, wajiba ta wanda in bai yi ba za a yi mar azaba, in yi za a bai lada. A'a, wajiba ce ta mu'akkada, sunna mu'akkada ta wajibiyancin sunna. Domin wajibi iri biyu ne: akwai wajibi na farali, akwai wajibi na sunna. Wajibi na farali shine wanda idan baka yi ba za a yi ma azaba. Aqimus salata wa atu zakata, wannan dole ka yi, kuma Allah kai zai baka lada, in baka yi ba akwai azaba. To akwai wajibi na sunna da manzo Allah zai zo ya wajabta abu, wanda yayi yana da lada, wanda bai ba yana da ikon yayi wannan abun. To akwai kalma da shari'a za ta dora mar wanda zai ga wato in bata kai daidai da waccan azabar ba, in bata kai waccan azabar ba, to ta yi daidai da azabar. Yanzu misali kamar wannan wajibanci na wannan layya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa wanda yake da ikon ya layya bai layya ba, to kai ya zo ma inda muke sallah. Ka kaga wannan wace azaba ce tafi wannan? Manzo Allah ya ce kar ka zo ma inda yake. Wanda yake da ikon ya layya bai layya ba, kai ya zo inda muke. Ka kaga wannan ya isa azaba ba. To kaga amma wajiba ce, wajibanci na sunna, ba wajibanci na farilla ba. Yasa layya lallai wanda yake da iko ya yi ta, wanda malamai suke cewa ma wanda ya san ma zai samu abin gaba, to korance yayi in ya samu ya biya. Eh, in ƙwarai kuwa, in ya sai samu. Kamar misali zaka ji suna tambaya da yawa yanzu, ka ce mutum ya ce ina da ni ba ni da kuɗi a hannu, amma ina da kayan kuɗi, in kuma nace yanzu zan siyar, lallai in matsa zan sai na kare da shi. To ka kare ka sadar da abin da Annabi ya ce ma. Ka fito ka tara abin duniya, kai baka sadar da abin da Annabi ya ce ba. Ai layyan nan kuma ga irin amfaninta, domin malamai suna faɗa, Abdullahi dan Abbas ne ko Anas ne ko Abu Hurairah ne ke cewa abdahaya hiyal madaya yawmul qiyamati. A layyan nan fa da mutum zai yi, ita ce abin hawan mutum zuwa ranar alkiyama. Ranar alkiyama zuwa inda za a je wajen mahashar, ko kuma a daga mahashar inda za a je aljanna. To abin da za ka hau abin hawan kai ka shine dabbar da ka yanka lokacin layya. Sai na Hassan kuma yana faɗa wani hadisi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, mu ƴaƴan gidansa, mu sa mafi kyan tufafi ran Idi, mu sa mafi tsadar turare, kuma mu layya da mafi tsadar dabba. Kuma kaga abin da manzo Allah yake nan sallallahu alaihi wasallam, domin suna faɗan cewa baha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqradaini azimaini. Manzo Allah yayi layya da raguna guda biyu manya manya, masu ƙaho mai girma, masu mai, masu girma, asmanaini, masu tsada. Manzo Allah ya layya da su sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya layya da wayannan manyan raguna guda biyu. Ashe kaga mutum yana da iko zai layya, to yayi mafi kyan abin da zai yi, domin zai yi wannan abin ne neman kusanci zuwa ga Allah. Zai yi wannan abin ne domin layya ana yi ne neman kusanci zuwa ga Allah. Manzo Allah kuma gashi ya faɗa cewar farkon jinin nan da zai fara sauka na layyar mai layya zai sauka ne a wajen Allah kafin ya sauka a ƙasa, in ka yi saboda Allah. Kuma layyan nan tana da sharuɗai da yawa, kamar da an fara tambaya cewar mutum ba zai yi layya ba fa lokacin layya shine sai bayan liman ya yi layya. Jagora in aka je aka layya. To kuma yanzu da yake idi ya karkasu da yawa masallatai, masallacin da kai idi ka tabbatar limamin masallacin ya yanka, sannan ka zo ka yanka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya yanka bayan mun yi sallar idi mun yanka, to wannan ita ce layya. Wanda ko ya yanka kafin idi ko kafin mu yanka shi, to wannan nama ne kawai ya yanka wa iyalinsa. To kaga ashe ba a yin layya sai an gama, liman ya yi yanka ya gama, sannan za a zo a yi layya. Kuma sannan aka yi layyan nan, mutum in yana da iko ya zo ya jibinci yankansa da kansa, domin haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, in ba shi da iko ya zo ya kalli sanda za a yanka. Domin manzo Allah haka ya ce da Sayyidina Ali, kirawo Fadima ta zo ta ga inda za a yanka abin layyanta. Sai da tana Fadima ta tsaya tana tsaye aka yanka abin layyanta ta gani. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan akwai umarni na mustahabbanci cewar idan mutum ya layyan nan ya je ya nafila raka'a biyu, domin shi ma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alquma fi aidikum min sikini warka'u raka'ataini fama ahadun raka'ahuma was'ala Allah shay'in illa adahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku jefar da abin da yake hannunku na wuka, ku je ku yi nafila raka'a biyu. Yace babu ɗaya da zai yi haka, ya yankansa, ya yi yankan nan ya gama, ya je ya nafila raka'a biyu, duk abin da ya roki Allah, Allah sai ya bashi. Kaga wannan ai ya isa ku falala. Yanzu ya isa falala ka je ka roki Allah ya baka duk abin da wanda yake daman ai abin da ake so kenan, ka roki Allah ya gafarta zunubanka, ka roki Allah ya baka soyayyar manzon Allah, ka roki Allah duk bukatunka. Wannan kuma daman shine abin nema a wajen bayi. To duk gashi manzon Allah ya faɗa. Saboda haka layya tana da muhimmanci, ƴan uwa, a ranar nan. Kuma idin nan na babbar sallah yana da wasu waza'if Ba kamar idin ƙaramar sallah ba. Idin ƙaramar sallah ana so a fara karyawa kafin a tafi idi, domin an yi azumi an gama, an zo za a yi idi, a fara karyawa, a ci dabino kuma wuturi, sannan a je a yi sallar idi a dawo. Shi ko babbar sallah ba a so a karya, ana so mutum ya kama bakinsa sai ya je idi ya dawo. In ya dawo ma, in ya yi layya kuma zai iya, wannan wani azumi ne gajere, yana da wahala amma yana da falala, to ya bari a yanka abin layyarsa, a zaro hantan nan a gasa masa ya fara da ita, domin haka manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa a nan ranaku ne wayannan muna abubuwa da suke gaban mu masu girma, ga daren Arfa, ga ranar Arfa, ga kuma babbar sallah. Kuma wannan nama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa farkon musulunci, ya faɗa ya ce kada manzo Allah ya yi umarni a wani lokaci wata shekara a Madina, ya ce wanda duk ya layya kar ya kuskure ya bar naman layyarsa ya wuce kwana 3. Eh, haka manzo Allah ya ce a wannan lokacin. Manzo Allah ya faɗa haka. To daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku ku ajiye naman layya. To a lokacin ashe hikima da manzo Allah ya ce kar a ajiye, manzo Allah ya ce a ci ai sadaka da ragowar, saboda ana cikin yunwa, mabukata sun yawa. Shi sa manzo Allah ya faɗa haka. Manzo Allah ce da na hana ku ku ajiye naman layya, to wannan abin da yasa na hana ku ya gushe, yanzu ku ci ku yi sadaka kuma ku ajiye. Yanzu zaka ji wasu suna faɗakarwa, na gani a social media wasu suna faɗan lalle kar wani ya kuskure ya ajiye nama. A faɗi dai shari'a yadda take, ba aka a kuskura ajiye nama ba. Da manzo Allah ya ce kar a ajiye din, ga dalili. Na ji wanda yake faɗa din yana faɗan dalilin sa, ai yanzu ma ana yunwa, kawai wanda ya ajiye sama da kwana 3. A ta kai ba shari'i ba ne, ka dai cewa mutane a faɗakar, a fito a yi sadakar, a babbawa mabukata, a yi yadda za a. Amma mutum dan ya ajiye ba laifi ba ne, wannan shari'a ta ba da kuma a ajiye. Kuma naman layya yana da falala da gaske, shi kansa dabba ce da aka yanka ta saboda Allah. Akwai shashin malamai da suke faɗa, suka ce suna ƙaunar naman nan na layya, in mutum ya layyarsa naman nan in ya ci shi, to idan ya ci shi ba zai narke a cikinsa ba sai an gafara. To shi suka ce yana daga hikimar ajiyewan ma, ka ajiye an daɗe saboda ka kwaso wasu zunubai, to daman yana can ajiye, ka samu yau kwana 2 a ɗauko, kuma ga ya fi kowane nama daɗi, ka ci kuma gaji gaji daɗi, kuma za a yi maka gafara. Kaga akwai hikimomi da yawa. Saboda haka a yi sadakar, ba ka a yi ba. Kuma mutum yana da iko, babban muhimmin magana, mutum fa yana da iko kar ya ƙi yin layya. Mun ji magana da manzon Allah ya faɗa, wanda yake da ikon yin layya ya ƙi yin layya, to kar ya zo masallatan mu, kar ya zo masalla, kar ya zo ba inda muke sallah. Bare mutumin da yake da iko ya yi fitar da layyar nasa, yau wani layya ma ya ba wani ma, to wannan alhamdulillah. Ai wannan ba abin da zai wa Allah sai godiya, saboda irin falalar da zai samu ba wanda ya san wannan falalar sai Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi idi lafiya a gaba lafiya. Wannan ibadu da za a yi, Allah ya amsa, Allah ya karɓi duk addu'o'in da za mu yi alfarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu na ji ana tambaya cewar akan maganar layya ko mai tambaya wani ya magana ya haɗu da wannan. Na'am, na'am. Adadi cewa shi layya abin da ake so da layya a rago, a layya rago ya fi duk wata dabba. A shari'ance an fi son a yi layya da rago, sannan sa, sannan raƙumi. Ragon ma an ka samu a dangin, ma'ana rago da shi da danginsa, rago sannan tinkiya, sannan bunsuru, sannan akuya, ta sannan ka tafi sa kuma kai sama. Wannan shi haka aka fi so a layya. Eh, a layya. In a wato fidiya ne shi kuma, fidiya na aikin haji ko abin nan hadaya, in hadaya ne shi kuma an fi son raƙumi, sannan sa, sannan rago. In a fidiya ne kuma an fi son sa, sannan raƙumi, sannan rago. Kowanne a shari'a akwai matsayinsa, amma a layya dai an fi son rago, domin manzo Allah da rago ke layya sallallahu alaihi wasallam. Sannan sa yanzu ga mutum wasu suna yin kuskure, mutum yana da iko ya si rago, ko ya saba ko yana so ko lalle sai ya si sa, ya bar siyan ragon ya si sa ya yanka, yayi layya, ba a ce ba ta yi ba, amma ya bar abin da bi, domin manzo Allah yayi layya ne da rago. To ba kuskure kuma mutum yana da kuɗin da zai iya sayan rago ya layya, a haɗa kuɗi a yi watan da wai a yi watan da a yanka ƙasan sa a bashi nama, wannan kuskure ne. Gare ya yanka ragon duk kankantarsa ya yi layyan, mu dinga hango layyan da kuma sadar da umarnin annabi. Amma an kuma layya ba a yadda a haɗa kuɗi a si ragon layya ba, a wannan shari'a ba ta yadda ba. Sai dai za ka iya shigar da kowa kuma a ciki, amma ba zai yi wannan ya kawo 100,000, wannan ya kawo 100,000, a sai ragon 200,000 su lai su biyu ba, a bai halatta ba. Sai dai kai ka sa kuɗin ka siya, amma za ka iya shigar da wannan, ba ma shi ba, da duk mutan gidansa ma za ka shigar. Domin manzo Allah da ya yanka raguna guda biyu, ya danne ɗaya ya yanka, ya ce bismillah bismillah Allahu akbar, ya ce Allahumma hadha an Muhammadin wa ahli baiti.
Yace Allah, wannan ka karɓa daga Annabi Muhammad da ahalin gidansa. Aka yan aje ɗayan kuma aka taka, yace bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha an Muhammadin wa ummatihi mimman laysa bi. Allah, wannan daga Annabi Muhammad da al'ummarsa da duk wanda bai samu iko ba. Neman laye daga nan ila yawmil qiyamati. To haka zaka iya haɗa kowa a cikin rago. Wa'anda aka yadda a haɗa a si a layya shine sa da raƙumi. Eh, sa ne za a iya haɗuwa, shi kuma suna faɗa mutum biyar su haɗu a kan sa guda ɗaya su yi layya, za su yi layya. Wannan za a iya haɗawa su haɗu a kan sa mutum biyar. Raƙumi kuma daga mutum bakwai ya fara ko tara ko kuma abin da ya sama. Amma rago ba dama a haɗa kuɗi a siyi ragon layya. Na'am, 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 afuwan, bismillah, na'am.
Wannan nafila da aka ce
Za a yi, na'am.
Ta keɓanta ne ga wanda yake da iko ya layya, wanda bai layya ba bai da iko?
A wanda bai layya ba ma, Shehu Junaidu, ai sai in ce yayi nafilar ya roƙi Allah kuma ya bashi. Amma dai abin da Annabi ya faɗa wancan, kaga cewa yi alquma fi aidikum min sikin, ku yadda abin da yake hannunku na wuka bayan kun yankan, ku je ku yi nafilar, domin ba ɗaya da zai wannan nafilar ya roƙi Allah abu sai Allah ya bashi. Kaga ashe wanda ya layyan ne. Amma mun falala Allah tana da yawa, mu da layya ba ma yayi, Allah zai amsa masa duk abin da ya roƙa. Na'am, Shehu Baba Gazali.
Nace adadin shekarun dabbar
Da za a yi layya, eh, gaskiya ne. Wannan tabbai tana da muhimmanci. Shi rago ma kansa ba za a yi layya da ragon da bai kai shekara ba, sai wanda ya fice shekara ko har ya shiga shekara ta biyu, to da wannan shine za a yi layya da shi. Kuma ba za a yi layya da ragon da yake da aibi ba, musamman aibi bayyananne, yana da gurgantaka ko makantaka ko ido ɗaya ko kunnensa mafi kashi ɗaya biyu daga cikin uku ya tafi babu a kunnen, to ba za a yi layya da shi ba. Wannan yana da aibi, kamar yadda duk malaman fiqh, kamar ɗauke ba ina jin ba mu zo wannan babin arsala ba da za mu ji kuma. Amma duk wannan aibuka na wannan abubuwan duk ba za a yi ba sai wanda ya cika wannan shekara. Eh, insha Allah. Na'am, alaikum salam. Na'am, na'am, na'am. Eh, eh, kware. A za ka ɗiba ne, ba ka riƙe ba. Eh, ka riƙe kai kaɗai? A ba za ka riƙe kai kaɗai ba. An ce kai sadaka, ba a ce ga wanda za ka ba ba, kuma kai ma kana da buƙata. A sai ka ɗiba kuma ka ba jama'a, amma ba ka riƙe kai kaɗai ba. Ka riƙe kai kaɗai ya kai son zuciya. Na'am, na'am. Layya? A ko yau aka haifi yaro za a iya man layya. Kwarai kuwa. Ai ko yau aka haifi yaro, in ana da iko sai a sira gun layya ai man layya, kuma yana da wannan ladan layyar tasa. Ba a ce sai, na'am.
Wasu samari wanda suke da hali.
Eh, sai mutum ya layyar da kansa. Eh, ba zai a ce wace mace ba za a ba sai a ce sai mai aure ba. A shi sa na ce jinjiri ma za a yi mana. Ai abu lagumin saurayi ma. Jinjiri ai abu lagumin saurayi. An ce jinjiri amma ma bare saurayi. Kamar yadda na zo yana yin wa'azi yana cewa duk mai iPhone sai da ya ce ya layya. Kaga wannan ya zo da ya kawo shawara mai kyau. Ina jin ka. Na'am? Na'am. Eh. Na'am. Eh, in ciwon ya kai wanda aibin da ba za a yi layya ba, shikenan ya tashi daga ba za a yi layya ba. Sai a fansar da shi, a rabu da shi, tunda wannan aibin ba zai ko da kasawa ya za a zo a yanka. Na'am? A yankewa ai ba bai kai aibin da za a ce kare ya yanke ko ya bige ko an karye ƙahonsa suna karo ko na wannan duk ba za a ce ba za a in dai ya sa aka ana gobe za a yi layya da shi, ya samu wani haɗari ya karye ya zama gurgu, to ba za a yi layya da shi ba. Ko aka yi wani haɗari ya same shi ido ɗaya ya fita, ba za a yi layya da shi ba. Ko rabin fiye da rabin kunnensa ya tafi, ba za a yi layya da shi ba. Yankewar in fiye da rabin kunnensa ya tafi, ba za a yi layya da shi ba. Ba zai layya ba, sai a canja shi. Ya yanka ragon? To me yasa zai yanka shi? Oh, ya yanka abin da ka, eh, haka aka fi so mutum ya yanka rago. Ai yanzu na faɗa, mutum an fi so ya yanka abin layyarsa da kansa in zai iya, ba zai iya ba a yanka a gabansa. Domin ana yanka wannan jinin ya gama zuba, ije ya waccan nafilar kuma ya ga jinin. So don haka manzo Allah ya ce sai na Ali kira sai na Fatima ta zo ta ga abin da za a yanka. Kaga mata ma da Annabi kira zo na gida ya sa a kira ta mata aure, to ina ga namiji kuma wanda za a yi man layya? Ai garan zai yana da iko ya zo ya gani a yi layya a gabansa. Na'am, alaikum salam alaikum. Eh, kamar da gashi manzo Allah ya faɗa, Allahumma hadha an Muhammadin wa ahli baitihi, ni ma na yanka wannan da ni da ahalin gidana, ko da ni da wane da wane da wane, ko na shigar da wane, na shigar da wane, na shigar da wane, duk a zuci ne niyyar. Ya yi ambata a ƙwarai kwa. Na'am. Na'am.
Adadin kamar wancan da za a yi haɗaka za su sai raƙumi ko sa, kamar shekara nawa?
Shi raƙumin? Oh, san raƙumin, oh, shekarar raƙumin, shekarar sa. A irin wannan shekarun na duk raƙumin da ya wuce shekara 2 tafi ta uku, shi ma za a yi layya da shi. Haka shi ma san wanda ya wuce ta uku ya shiga a ta biyar ya shiga ta shida. Eh, ta biyar ya shiga ta shida. Haka shi ma raƙumi ta biyar ya shiga ta shida, duk za a yi layya da shi.
Sannan kuma akramakallahu, kamar mace za ta iya yin wannan
Eh mana, na faɗa. Wanda zai iya, za ta iya ta yanka da kanta, ƙwarai za ta iya, za ta yanka da kanta. Kuma za ta iya ba kuma sai a yanka mata. Ƙwarai za ta iya yankan da kanta. Allah ya taimake mu, Allah ya kama hannayen mu. Na'am, bismillah. Na'am. Eh, ƙwarai, ba wai lalle sai ka yanka da kanka ba. Da an yanka maka din sai ka je kai nafila, za ka iya yi. Eh, a bismillahi Allahu akbar. Na kayi niyyar layya, sai ya ce na niyyar layya kawai, na niyyar layya, bismillahi Allahu akbar, sai a yanka. Na niyyar layya ga kaina da iyalaina, ko ni da wani da wani da wani, bismillahi Allahu akbar, sai a yanka. Eh. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya maimaita mana alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa a yi sallah lafiya, zuwa lafiya kuma mu dawo alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati.